A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bil haqiqa, babban nasara a rayuwa ita ce mutum ya san halak da haram. A matsayinka na musulmi wanda Allah ya halicce ka, ya zaɓe ka cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya turo maka Alƙur'ani domin ka duba ka gyara rayuwarka, ya turo maka manzo wanda zai nusartar da kai. Babban nasarar ita ce ka gane wannan halak ne, wannan haram ne. Wannan abin idan na yi shi halak ne, wajibi, wato ya zama halaliya ce, wannan kuma haram ne, zai iya jefa ni cikin azabar Allah. To kamar yadda mutane suka sani, kowa ya riga ya sani, in dai musulmi ne, in dai ka je islamiyya, ka je makarantar allo, kaɗa'an ittifaƙan, ko kai ɗan ina ne, ka san kiɗa da waƙa haramun ne. Kuma duk mutumin da yake kiɗa da waƙa ya tanaji gurin zamansa, ba ma sai an gaya masa ba. Manzon Rahama sallallahu alaihi ya ce duk mutumin da yake jin kiɗa da waƙa za a narka narkakkiyar dalma a wutar jahannama a ɗura masa a wannan kunnen. Wannan kunnen an yi shi ne domin ka ji magana mai amfani, kai abin da ya dace, ba kiɗa da waƙa ba. Kiɗa da waƙa haramun, haramun, haramun. Alhamdulillahi, ga ina shiga cikin page yanzu yanzu nan na ga wani bawan Allah ya tattaro kayan kiɗan shi da komai a bainar jama'a, ya banka musu wuta cewa ya tuba, ya san dama kiɗa haramun ne, amma Allah ya sa wannan lokacin shine lokacin da zai tuba kuma ya ƙona wannan domin ya samu wata sana'a da zai ci gaba da ita. Shi ya san haramun ne amma bai daina ba, sai yanzu Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko ya tabbatar da tubarsa a gaban al'umma. To ni kuma a matsayinmu na masu Tilawa TV, kuma a matsayina na Sha'ibu Akarami, da Allah ban san mutumin nan ba. Na ga an ce dai a jihar Kaduna yake. A jihar Kaduna ban san a wane gari yake ba. Dan Allah, dan girman Allah, duk mutumin da ya san inda wannan mutumin yake, ga lambar waya ta nan, da Allah a kira ni domin muna son mu sadu da shi. Ya ƴan uwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, duniyar nan ba komai a cikinta. Ba komai. Lahira ita ce gaskiya. Duk abin da za ka samu a duniya, wallahi tallahi ba zai tseratar da kai ba sai jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Yanzu magana ne ta kiɗa haramun ne, kiɗa haramun ne. Wasu za su yi mamaki, abin ya ɗaure musu kai. Da kiɗan da waƙan haramun, da cin kuɗin kiɗan da cin kuɗin waƙan, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk haramun ne. Ko mutum zai yi bayani ranar tashin kiyama. Allah ya shiryar da mu.